Danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sadarwa ta yadda za ku riƙa samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Haɗi da danna liking, sharing da kuma comment. Mun gode.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin littafin nan na Mutuncin Mace. A shirin da ya gabata mun dakata ne a inda Badariya take shaidawa malam mahaifinta za ta je tsohuwar unguwarsu don karɓo kuɗin adashinta, ko za ta samu ta ja jari da shi da zaman banzan da take yi. A nan ne muka dakata, yanzu ku za mu ɗora. Tunda ta shiga unguwar gaban take faɗuwa, abubuwa da dama suka dinga yi mata yawo a kai. Zuciyarta ta dinga azalzalarta da kwaɗaita mata son ganin yarta, wanda rabanta da ta sanya ta ido watanni 7 cif. Sai da ta yi kwalla sanda ta tsaya ƙofar gidan, kewayar Kairat ta da mata sabuwa, duk da fasalin gidan tun daga ƙofar gidan ya sauya. Amma zuciyarta na bata mutan gidan nana. Ta waiwaya ta kalli gidan Maman Rahama, yana rufe kamar koyaushe, sannan ta taka ta suma buga gate ɗin gidan wanda a da ƙofa gare shi. Har ta yanke tsammani da cewa babu kowa cikin gidan, tunda kila ba mace a gidan, kuma 10 ta yi, ta san lokacin fitar Usman yayi. Tana shirin juyawa ta bar gurin don ta karasa gidan Rakiya, ta ji wata murya na tambayar waye, sai da gabanta ya faɗi kafin ta amsa da ni ce. Murmushin yaƙe ta yi sanda ta yi ido biyu da matashiyar cikin adon riga da siket na atamfa. Tun kafin ta shiga gidan ƙamshin ciki ke buso mata da na turaren kaya da ke jikin matar. Cikin ɗan daburcewa ta ce, "Sannu ko? Da na zaci ma ba sa nan matar gidan har zan juya." Da murmushi ta sannan ta ce, "Ina zani da safen nan? Kowa ko da wajen zuwa, ai baka fita weekend ranar da ranar ne kawai mai gida ke wuni a gida ba ko?" Ta bata amsa ba tare da ta kauce mata ba, saboda tana zaton baƙuwar fuska ce cikin mata marasa kamun kai da ke yawo a layin gidajen al'umma. Cikin kokonto da tunanin anya ba a sai da gidan ba ta ce, "Gaskiya ne." Dan kau da zarginta sai ta ce, "Dan Allah nan ne gidan Usman?" Kai ta jinjina, "Eh, nan ne. Ko yana nan dan Allah?" Jin hakan ya sanya ta raya ba matar unguwa bace, sai ta kauce tana cewa, "Eh, yana nan, shigo daga ciki saboda masu wucewa." Ta matsa ta bata hanya bayan ta yi gaba. Binta ta yi a baya tana kalle-kalle cikin gidan, kishi na cinta. Kai dai a ce aure Usman yayi. Ina ya samo wannan? Komai na gidan ya sauya, hatta da fasalinsa, kai baka ce an taɓa gobara a gidan ba. "Bismillah," ta ce mata bayan sun isa falonta, ba musu ta zauna, ita kuma ta wuce ciki don kiran shi. Su uku ne suka fito fuskar su ƙunshe da dariya. Husna ce a gaba sanye da riga da wando masu kyau, ire-iren kayan da tun da can yake siya ma yaran shi don a yi musu ado. Sai matar biye da Husna tana gyara mata ribon ɗin kanta da ya zame, tana wa Usman da ke biye da ita cikin jallabiya mai kyau mai dogon hannu magana cikin dariya-dariya, yana amsa mata, da alama zolayar juna suke. Muƙut ta haɗe wani yawo da ƙyar saboda yadda kishi ya cushe mata maƙogaro da kafar numfashinta. Usman ɗin nata take gani tamkar ba shi ba, ya sauya, ya yi wani irin kyau, ƙuruciyar shi ta sake fitowa. Yana ɗora idanun shi akan tafara'ar fuskar shi ta ɓace ɓat. Abu ɗaya ya tuna wanda ya hana shi juyawa ciki, sai ya ƙara so falon can nesa ya zauna cikin ɗaurewar fuska, wanda hakan ya sanya amaryar tashi Nusaiba cikin duhu. Tafiyar Husna cikin dariya wajen Badariyan tana kira, "La mama," shi ya kai matar gano ko wace ce. Kishi ya ɗan soke ta kaɗan, amma ta yi yunƙurin dannewa. Duk da haka ita ma sai fara'ar fuskar ta ta ragu, ta juya zuwa cikin kicin ɗin da ke manne da falon don samawa Badariyar ruwa, tunda an ce baƙonka annabinka. Idanunta da suka cika da ƙwalla take kallon Husna da su, tana shafa kwantaccen gashinta da ya samu wadataccen gyara. Da yake yaran nata akwai albarkar su ma, kada ma marigayiya Kairat ta ji labari don har ta fi Husna. Yanayin yarinyar ta ya burge ta, face da ita kamshi na fita a jikinta kaman ba Husnar ta ba. Ba za ta iya tuna sau nawa yaran nata suka kasance cikin wannan kamar ba sanda take tare da su. Cike da kunya da mamaki ta amsa gaisuwar da Husna ke mata bayan ta durƙusa gabanta. Iya saninta bata taɓa samun wani lokaci da za ta tsaya ta koyar da su gaida babba ba, ko da babansu ne kuwa. Shine ma wani lokaci yake koya musu duk sanda buƙatar hakan ta kama. Da lemo da ruwa Nusaiban ta dawo ta aje mata, kana ta dobe Usman. "Bari in shiga na gyara ciki ko?" Ta faɗa ne kawai don ta basu waje, bata san me ya kawo ta ba. Nuni ya mata da gefensa, ko bai faɗi ba ta san me yake nufi. Bata saba masa musu ba, saboda haka ta koma gefen shi kan kujera tusita ta zauna. Duk da ta ba da gaf tsakanin su, amma hakan sai ya sanya Badariya jin ta muzanta. Gaida shi ta yi, amsa kada ranka da ham yana karɓar kariya da ke hannun Husna yana duba yarinyar. Bai sake ganin ta ba tun wancan lokacin sai yau, duk da yana aikawa da duk wani abu da yarinyar shi za ta buƙata, amma ɓacin rai da rashin son ganin Badariya bai barin sai ya tsaya neman ganin ta. Dama Husna na zo gani. Sai ya miƙe yana faɗin, "Gata nan ai," yana mai wucewa zuwa ciki. Duk ita da Nusaibar suka bi shi da kallo. Sai Nusaiban ta ji ba daɗi, bin shi ta yi masa magana kan.
Abin da yayi nuna mata ya bai son zancen, saboda haka ta ƙyale shi ta dawo falon. Ƙoƙarin sakin jiki ta da Badariyan suka ɗan taɓa hira da bata wuce ta minti 10 ba, wadda duka hiran kan Husna ne. Ta miƙe za ta tafi, sai bata karɓo mata Kairiya da kuɗaɗen da ya haɗo yarinyar da shi. Bayan ya bata saƙon, ta gaya mata ba sai ta sake zuwa ba, in dai Husna ce duk sanda suke free za a dinga kawo ta. Saboda duk sanda ya ga Badariyan sai ya tuna ɓacin ran da suka shiga watannin baya ta silarta. Nusaiba kam kasa gaya mata hakan tai, har bakin gate ta raka ta, ta waiwayo ta mata godiya kan yadda ta ga ta riƙe mata Husna. Habba, ba komai. Ai ɗa na kowa ne, bare kuma ɗan ma na Usman, ai ya cancanci ka riƙe shi ko ba kai ka haife shi ba. Jinjina kai tai tana nanata maganar ta cikin zuciyarta. Haka yake, Usman ya cancanta dan ya cika ɗan halas ɗin namiji da kowace mace za ta yi kwaɗayin samu, banda shashashar mace irin ta da ta yi wasa da tata damar. Tana tafi tana goge ƙwalla wanda har cikin zuciyarta sai da ta yi dana sanin zuwa. Kishi sosai ya dinga damanta, sai dai bata ji haushin kowa ba, dan ta sani cewa ba wani ya jaza mata ba, ita ta jaza wa kanta duk abin da ya same ta. Dandazon jama'a ta gani cike a ƙofar gidan Rakiya da Habiba da yake suna jere ne, gefe can ga motar 'yan sanda a fake, sai ta ja baya ta tsaya don ba ta son mutan unguwar su ganta. Ko ba komai ta san sai an yi da ita yadda ta lalace. Wani ɗan matashi da ke niyyar shigewa gidansu daura da inda take tsaye ta tsaida tana tambayar sa me ya faru. Wai yaron Habiba ne da duka duka bai wuce shekara 18 ba yayi wa 'yar gidan Rakiya mai ƙungiya fyaɗe. Idanu ta gwalalo tana duban sa matashin tare da karanto la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Kadda Munzali garin yaya har zai shige gidan ya waiwayo yana dubanta. To mata ne koyaushe shiga gidan kora fita na akuya, ko mu da muke baƙi a unguwa mun sani. Ba su zauna sun ba wa yaran su tarbiyya ba, sun musu addu'a, sun tsare su ba, ba dole komai ya faru ba. Ga shegen zancen batsa har a ƙofar gida zaman majalisa suke su ta hira. Allah dai ya kyauta. Ya ƙara shi faɗa yana tura ƙyauren gidansu ya shige. Wata irin juwa kanta ke yi, ba wanda ya faɗo mata sai Kairat ɗinta. Wannan wani irin bala'i ne suka ɗora wa kansu? Gashi har yaransu tana shafa. Wani irin muni da tsanar rayuwar da ta taɓa yi ita kanta ya taso mata, kuka ya kubce mata, sai ta ji sam ta kasa ƙarasawa gidan, ta nufi titi don komawa gida ba tare da ta samu ta damu da share hawayen da ke zuba a fuskarta ba. Ikilima na ɗaki tana shirin makaranta ta ga shigowar Badariyan na kuka, barin abin da take tai tana kallonta. Ganin Bilhaki da gaske kukan take sai ta ji tausayinta ya kama ta. Ta isa inda take ta dafa ta tana tambayar ta me ya faru. Sai da ta ci kukanta ta zayyane mata duk abin da ya faru daga fitar ta zuwa dawowarta. Ajiyar zuciya Ikilima ta saki, wannan kaɗan ne daga sakamakon rayuwar fice-ficen maƙota ga macen da bata san mutuncinta ba. Har ga Allah wasu abubuwan da kika ga muna miki haushin yadda kika yi saki kika mai da rayuwarki ne. Yanzu mai fita yawon maƙota ya jaza miki, sakamakon me kika samu banda na tashin hankali da musiba, banda rasa diyarki da mijinki ɗin gurungum da kika yi? Ta yaya kina mace a ba mai daraja a musulunci, Allah ya karrama ki ya mutunta ki ta hanyar sanya ki macen aure, ya ce a killace ki a gida, kada ki dinga fita irin ta jahiliya, ya ce a nemo abinci, abin sha, tufafi, wurin zama duka a baki, sannan ke mai wulakantar da kanki, ki mai da kanki baki da maraba da dabba, ko yaushe kina kan hanya, namijin da ya isa da wanda bai isa ba kullum sai ya ganki, kullum sai ya ji muryarki. Kin fito kin banzatar da amanar gida da tarbiyyar yaran da Allah ya sallada miki, baya ga zunubin da kike kwasa na fita babu izini, tsinuwar duk wani abin halitta na bibiyar ki, kuma sannan kice zaki ga daidai cikin rayuwarki. Kin san bala'in da ke faruwa kenan yanzu cikin anguwannin mu, matar aure da budurwa duka babu bambanci, rashin kamun kai, rashin kintsi da rashin sanin ciwon kan da ko budurwa ce ta aikata shi abin ayi turne da ita, bare ke da yake akwai haƙƙin wani a kanki. Akwai cikin garuruwanmu da anguwanninmu da lokunanmu bala'i da badakalar da ke faruwa shigen taki ƙasa da taki da ma wadda tafi taki, wanda hakan ke haifar da bala'i kala-kala. Ciki wasu mazan na neman matan maƙocinsu saboda ba su killace kansu a gidajensu ba, wasu tarbiyyar yaransu ta lalace kamar dai su Habiba, wasu sun watsa mazansu sun sa sun koyi halayya da ɗabi'a maras kyau saboda ba su tsaya sun ba su lokacinsu da cikakkiyar kulawa ba, wasu hassada da ƙyashi da gaba ta bala'i ta afku tsakanin maƙotan nasu sanadiyyar shige-shige. Kina ganin rayuwar waɗanda suka fi taki wadata, wasu auren nasu ya guntule kamar dai ke daidai da tarin matsaloli birjik hakan ke haifarwa. Ba a ce kada ka shiga gidan maƙocinka ba, a'a, komai a rayuwa yana da tsari, kuma duk abin da aka tsara shi da iyaka ya fi armashi. Ka je ka taya shi jaje idan abin baƙin ciki ya same shi, ka taya shi murna idan abin farin ciki ya samu. Ku ziyarci juna lokaci-lokaci a lokutan da suka dace.
Idan kun haɗu, ku yi gaisuwar mutunci da girmama juna, ka yi masa fatan alkhairi, ka tare masa sharri idan kaga zai zame shi. Idan ya nemi taimakon ka, ka taimaka masa idan kana da hali. Duk wannan ba laifi ba ne, kuma shine maƙotaka. Ba wai ka tare ko shi ya tare a gidanka ba. Duk wani shige da ficen juna kuna gani, babu mai sirri. Ku hana mazajen ku sakewa, ku kasa kula da gidanku, ku gaza ba wa yaranku tarbiyya, wannan duka ba aƙidar musulunci ba ne. Allah ya ganar da mata. Kai Badariya take kaɗawa. Tabbas da ta tsaya ta saurari shawarwarin Ikilima, da ba ta a bigiran da take a yanzu, da bata je gogin nadama ba, da ta gane cewa mutuncin mace ɗakin mijinta tun da wuri, da yanzu tana gidanta da yaranta da mijinta cikin farin ciki da kwanciyar hankali. Cikin takaici take cewa, tabbas duka maganganun ki gaskiya ne Ikilima, yanzu gashi nan na gani, na ga sakamako. Mutanen da na ba su amana nake ganin dan Allah muke tare, ashe ba dan Allah muke tare ba. Ba wadda ta neme ni, babu mai nema na, ashe haka zaman dama yake. Eh, tunda ba a gina shi kan tsari ba, ba a gina shi domin Allah da Annabi ba, ai dole haka ta faru. Fiye da haka ma, wannan dai ya zama miki ishara ko dan gaba. Babbar ishara ma, wadda ko da wani na gani zai tafka kuskure irin nawa zan nusar da shi. Haka ne yanzu, Ikilima ta faɗa tana bankaɗe jakarta, ta ciro kuɗaɗe ta irga, sannan ta miƙa wa Badariya. Gashi nan, 30,000 ce, dama hakan kika je karɓowa. Cikin irin kuɗin lalle na ne da na yi da sallah. Da kayan kicin zan je na sake siyowa na aji, amma ga su nan ki amfani da su ki ja jari. 10,000 kyauta na baki, 20 kuma za ki haɗa min da kaɗan da kaɗan. Ƙwalla ta maida cikin jin daɗi, ta so yi mata godiya. Ɗan uwa mai daɗi, ɗan uwa rabin jiki. Ko da duk duniya za ta guje ka, shi ba zai iya ba. Duk wuya duk daɗi, ko da ya yi fushi da kai na wani ɗan lokaci ne bisa wani dalili. Nan ta zauna suka shawarta sana'ar da za ta soma yi. Daga ƙarshe ta yanke ta fara saƙa, tunda dajan ta soma ta watsar saboda azabar yawace yawace. Cikin ƙanƙanin lokaci ta koma sana'ar ta, Allah kuwa ya saka wa abin albarka da yake ta mai da kai sosai. Sannan bugu da ƙari kowa ya santa da sana'ar dama. Tsaffin customers ɗinta suka dawo, hakan ya yi wa malam daɗi, ya sassauta hukuncinsa a kanta. Ta ɓangaren ita ma ta fawwala wa Allah lamarinta, ta saka wa ranta haƙuri, don ta fidda rai da komawa gidan Usman, don bata ga ta inda za ta koma ɗin ba. Ta san cewa wannan matar tasa ba sa'ar takarar ta bace, bata da abin da za ta kara da ita ko da ya nuna sha'awar maida ta. Bare ma ko da wasa bai taɓa furta zancen ba. Gidan ma ba zuwa yake ba tunda ya karɓi Kairiya bayan an yaye ta. Sai dai duk ran Juma'a Sagir ƙanin shi na kawo mata su, su kwana ran Lahadi ko Asabar da yamma ya zo su tafi da su. Yanayin yaran kawai ya tabbatar mata sun samu uwar goyo ta gari. Hakan ya sanya hankalinta ya kwanta, ta ci gaba da sana'arta. Bayan shekara 3 Allah ya fito mata da miji, matarsa ɗaya Allah ya yi mata rasuwa, yaran shi biyu, Kairat da Abba. Mai sunan Kairat kusan ita ta ci darajarsa ta aure shi, don kusan shekarunta ɗaya da Kairat ɗin. Ta kama yaran hannu bibbiyu ta riƙe bayan tarewarta, saboda ita ma ta baro nata, ta kuma san kuncin rashin uwa a kusa. A can ta ci gaba da sana'ar ta hankali kwance, kuma tana ciniki. Da fara mutan unguwar sun fara zuwa mata zaman daɓe ganin tana sana'a ba shiri, ta yi wa tufkar hanci, ta kora kowace mata, sai ta tsiro rufe gidanta abinta. Hakan ya sanya suka soma kiranta mai girman kai da wulakanci. Murmushin takaici kawai ta yi, sai ta tuna da Mamar Rahama. Ashe haka abin yake? Dan kin kame kanki, kin killace kanki cikin mutuncin ki, ɗakin ki, sai duka unguwa su tsangwame ki dan baki yi tarayya cikin halayya da ɗabi'un su ba, su lankaya miki suna. Ita kan duka ta toshe kunnenta, ta riƙe mijinta, ta ci gaba da sana'arta. Matan unguwar suna da wata ɗabi'a ta zuwa gidan mace ɗaya a haɗa kuɗin cefane a girkin rana da na dare, kowace ta ɗibi nata. Wai kuɗin sun fi auki, kin fi samun canji da yawa yadda zaki zubin adashi da shi. A wani soro duk namijin da zai wuce yana gulmar su suna tashi. Ranar da ta je barka maƙota, tana jin wani saurayi irin masu sana'a a layin ta zo fitowa yana gwada ɗaurin zanin wata cikinsu da tafiyar wata da kalar kayan da wata take yawan sakawa. To ranan dai bata san me ya haɗo su ba, tana daga gida ta dinga jiyo koke-koke da rantse-rantse. Ƙarshe sai da 'yan sanda suka shigo ciki. Allah ya kyauta, ya ganar da waɗanda ba su gane ba, ya sake shiryar da mu, ya zaunar da mu cikin mutuncin mu da darajar mu, wato gidajen auren mu. To masu sauraro, a nan muka kawo ƙarshen littafinmu na Mutuncin Mace, da fatan ya wa'azantar da ku, ya faɗakar da ku, kuma ya nishaɗantar da ku. Wannan dai tsumagiyar kan hanya ce, idan baki daina ba, abin da ya samu Badariya ko ma mafiyinsa zai iya gamuwa da shi. Ku huta lafiya, kuma ku ci gaba da kasancewa da tashar Sautin Hikima don samun wasu labaran masu cike da ɗimbin ilmantarwa, faɗakarwa, soyayya, tausayi da kuma nishaɗantar da mai sauraro. Ku.